Idan sangalin keken na dama ya ƙare ya bashi da na hagu a daji a sa ido a yi kallo da da baban yara a taɓa da baba Alula. Yau da kallo gobar labari, a taɓa baba Alula. Kallo a taɓa baba Alula. Da baban yara, ikon Allah sai kallo. In ka gani gobe da ka je gida ka gwada. Alula sai tafi da keken nan babu kaca. A taɓa baba Alula, dogo mai dogon zamani, ikon Allah sai kallo. Kai yaron wasan baba Alula, za a kwantar da kai. In an kwantar da kai kan shimfiɗan nan, ka kwantar da hankalinka. Baba Alula bai ran ne dan a siya ba. Bari baba Alula ya gwada yaron nan. To ku sa ido ga yaron a kwanci. Baba Alula gashi nan ya makale kan sangalin keken gefe guda, gashi nan yana zagayawa. Mai baba Alula zai yi? Gashi nan wajen kan yaron, wajen kafaɗin shi, wajen ƙoƙariya yana wani wasa ga akalla a saba wanda yaro da baba Alula. Gashi nan yana wani wasa, mai zai yi, mai zai yi? Ga yaron a kwance, gashi nan ɗaya, gashi nan, gashi nan ɗaya ta ya ƙara nufa wajen kan yaron, wajen kafaɗin shi, wajen ƙullasa. A saba wanda yaro da baba Alula. Kai ba da idan kai ba abolanka haka, auren ka zai daɗe kuma zai danko, zai ƙarfi, zai ƙarfi. Ga nan yana wani wasa. To a saba na yaron nan yaro.